Wato su kuma mu Hausawa wanda duk aka dangana masa kwarkwata, meye mafahimtanmu ga wannan mutum? Shi ku Annabi sallallahu alaihi wasallama abu koda da akwai shi a jikinsa, in dai zai zama faɗin akwai rashin ladabi, to haramun ne a faɗe shi. Shi ne ka'ida ta musulunci. Kullum abin da mu muke so mu fahimta a nan, ba wai cewan akwai hadisin da ya faɗa ko ba shi. Misali taflira asau, kamar yadda ka faɗa, an masa wato fasarori da yawa. Kamar yadda misali ban ji ka faɗi Tanwirul Hawalik ba na sharhin Muwatta Malik, wanda ya kawo wannan magana cewa taflira asabu ɗin nan, kamar yadda kace waccan magana ana magana ne akan lugar. In an zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita wannan kalmar daga lugar tana iya da fassarar cewa binciken kwarkwata, tana da fassarar karkaɗe kura, tana da fassarar gyara gashi. To a cikin wannan fassarorin wanne ne ya dace da martabar manzo Allah? Wanne ya kamata a dangana manzo Allah? Tunda taflira asau ɗin nan yana ɗaukar tankiya, yana ɗaukar tanzih, to wanne ne ya kamata a dangana Annabi sallallahu alaihi wasallam? Da yawa abin da aka gaya wa wani, abin da yake ya halatta kuma da kansa Allah ya dangana wa wani annabi, haramun ne a dangana manzo Allah shi. Bai zama hujja na cewa Alƙali Iyadu ya ce, ya kawo hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai annabin da kwarkwata ta kashe shi. Wannan abu akwai annabin da aka kashe, akwai annabin da aka ci shi da yaƙi. Duk wannan kalmomin haramun ne a gaya manzo Allah su saboda martabarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci annabi ya sayyidan wa hasuran wa nabi'an min as-salihin. Kalmar nan hasuran haramun ne ka gaya manzo Allah. Gashi kuma Allah ya gaya wani annabi. Martaba kamar yadda faɗa ɗazu, martabar manzo Allah ta yi nesa da yadda za a kwatanta wani abu tare da shi, ko da abin wato akwai shi, in dai zai nuna ƙazanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙazantar zai gani a jikin wani ba zai iya gaya mai ba, sai da ce a bi shi a gaya mai. Mu a Hausa kamar yadda ka faɗa, duk wanda aka dangana wa kwarkwata an dangana masa ƙazanta. Domin kamar yadda ka faɗa ɗazu cewa rashin gyaran kai ke kawo kwarkwata. Kuma ba sharaɗi ba ne cewa duk sanda aka duba kwarkwata sai an ganta, amma duk wanda ya ce duba mun kwarkwata to mazannanta ne akwai yiwuwar a ganta. Amma duk wanda ya san kansa ba kwarkwata saboda gyaransa, saboda tsaftarsa, ba dalilin da zai sa ko mu a Hausa ya ce a duba masa kwarkwata. Saboda haka duk maganar da muke ba ta wai wane ya ce hadisi ingantacce ba ne, wane ya ce a'a, shin yaran usulubin ya dace da martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a gaya shi ga awamun nasi kowa ya ji, kuma mai Hausa za su fahimta,